Bidiyo za mu yi masa da taken "Maza ku ji tsoron Allah". Ta yaya zaka je ka auro mace bayan ka san cewa kana ɗauke da cutar kanjamau, kai ka ɓuya kana shan magani, ita kuma ka bar ta ko oho? Wannan so ne ko kuma kiyayya ne? Ku aje mana shi a comment section. Allah. A yanzu cases da yawa yayi yawa akan cewa maza na auren mata ba tare da an yi screening ko kuma wani abu makamancin haka ba, especially a arewacin Najeriya. Duk da cewa wasu masallatai suna ƙoƙarin su ga kafin a ɗaura aure an kawo waɗannan takardun shaidu cewa an je an yi gwaji, an tabbatar da cewa duka kuma daidai intact, duk gwajin da ake buƙata a yi kafin aure ana yi. Amma wasu kuma still har yanzu abin ya ci tira. Har yanzu ana samun cases ɗin da mata zaka kalla za su yi aure, bayan sun yi aure an zo asibiti, ko yaro an haifi yaro ko kuma wani abu makamancin haka, za ka kalla HIV positive. Sai kuma ka kalla abin ya zo ya zama abin damuwa, especially kuma maza da za su je su ƙaro aure. Dan Allah, the only gatan da zaka yi wa matarka shine ka tabbatar kafin ku je ku yi abin, kafin ka je ka faɗa soyayya da 'yar mutane, ka san wace kalar mata zaka ɗauko wa matarka. Zancen gaskiya fa, ka san wace mata zaka abin nan, dan da hannunka zaka zo kai destroying family ka. Idan zaka ɗauko mata, ka tabbatar ka ɗauko nutsatsiyar mata wanda ka yarda da tarbiyyarta da ingancinta, in ta zo ba za ta cutar da naka family ba. Dan idan ta zo ta ɓata muku farin cikin gidanka, ya yi affecting yaranka, ya yi affecting sauran mutane da sauran wawaye, kaga ba abu ne mai kyau ba. Kuma kafin ka tabbatar ka auro ta, ka tabbatar kun je kun yi screening na HIV, kafanka kafanta, ba kuma ba gaya mata za ka yi da suwa ba, ku je a yi screening a tabbatar da cewa ba ta ɗauke da cutar HIV ko kuma wani abu makamancin haka kafin ku yi aure. Idan ka tabbatar da haka, sannan ka je ka yi aure. Amma wai mutum zaki kalla shi ya je ya yi aure, ya auro mata ya kawo, bai san da cewa tana da cutar kanjamau ba, ya je ya jajibo wa matar shi bala'i. Sai an zo mata ta yi rashin lafiya ko kuma wani abu makamancin haka, sai ki kalla a zo a ce ai tana ɗauke da HIV. Ita kuma sai ta ce wallahi ita, duk da yawancin mutane ana stigmatizing na HIV, ana ganin kamar cewa sai a yawace yawace maza ake ɗauka. Wasu ba lallai yawace yawace maza ba. Wasu yana kamuwa ta hanyoyi da dama, wani yankewa reza, wani a asibiti ne ma bai sani ba, wani irin abubuwa dai da dama ta hanyoyi daban-daban ne. To ba za mu yi judging ta hanyar da aka samu ba, amma kuma kamata ya yi screening a tabbatar da cewa in tana ɗauke da shi a ɗaura ta a magani, in kai kana ɗauke da shi, ita tana ɗauke da shi, fine. Akwai ƙungiya damun na masu HIV wanda ana intermarriage abin nan tsakanin masu HIV, HIV positive, duka ana haɗa su ana musu aure. Amma ke kin san cewa ke HIV positive, ki ɓuya daga cikin ƙungiyar ki ko kuma ki fita ki zo ki auri HIV abin nan negative, kuma ki zo ki haɗa cikin zuriyar shi. Duk da dai cewa wasu mazan su ma kuɗin su ne yake ja musu. Kana da mata, ba ka zauna ka kula da mata ba kafin ka yi aure, ba ka zauna ka yi nazarin wace mata ya kamata ka kawo family ka ba. Sai ka je ka ɗauko mata kawai ko a ina ka je ka jajibo mata ka wani kuma so ya rufe maka ido, ba za ku je ku yi gwaje-gwaje kafin aure ba. Za ka ɗauko abu family ka fa already ka riga da ka gina shi, za ka ɗauko wani ya zo wannan family. Kamata ya ka tabbatar abubuwan da ya shafi lafiyar wannan mai shi, financial abubuwa, dafa abinci da dai sauransu gaba ɗaya, kamata ya ce kun zauna kun tattauna, kuma ko ka bincike ka tabbatar da komai normal kafin za ka je ko abin kai abin ka je ka auro ta ko kuma wani abu makamancin haka. Amma bayan ka auro ta, sai a zo abin nan, bayan ka auro ta daga baya a zo a gane cewa tana ɗauke da HIV ko kuma wani abu makamancin haka. Da kuma mazan da suke ɓoyewa, ko kun san da cewa kuna ɗauke da wannan cuta ta HIV, amma sai ku je ku auro yarinyar mutane, ko kuma ku je kuna soyayya da mutane, ko kuma ku je kuna lalata yaran mutane, kuna shafa musu waɗannan cututtuka da dai sauransu. Mata, maza, ku ji tsoron Allah fa. Idan har mace fa mace ce, za ka duba, idan har ka yi la'akari, idan ba kanwarka ba, za ta iya zama yayar wani, ko duk yadda aka fi kana da dangantaka da wannan mata. Dan idan ba 'yarka ba ne, 'yar wani ne. Idan ba kanwarka ba ne, kanwar wani ne. To kai ba ka so ai wa 'yarka, to ta yaya za ka yi wa 'yar wani? Har wasu a tsakanin maza fa, idan wani ne ya zo yana neman kanwarsu, ba sa so a cikin abokanansu ma, saboda sun san halin abokanan nasu. Amma kuma kai za ka je kana abin nan, kana ɓata yarinyar mutane a layi, kana abin a gama me romance da dai sauransu da abin ba tare da kai screening ka san cewa tana HIV positive ba positive ba, baka san abin nan health condition nata ba, baka san komai ta ba, kawai kai ka je ka afka kai soyayyen ka, ka gama, ka je ka jaji uwa family ka wani abu. Ko kuma kai ka san da cewa kana da shi, sai ka je ka kama yar mutane kuma ka auro ka kawo, kai ka je gefe kana shan magani. Ina ma laifin ka faɗa mata ku sha maganin tare? Dan Allah maza a gyara. Ku kasance tare da mu a wani bidiyo inda za mu kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirin da zarar mun ɗaura.